Salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Jama'a, assalamu alaikum. To, in banda izini ne kuma na ga Maulana ya gada kai, bai kamata ce kala ba. To amma abu ɗaya na tsinta a cikin maganganun Maulana mai ashafa, na zo na same shi yana magana wato akan mu'jizar Qur'ani da kuma yadda ake buƙatar wato sakafa islamiyya. To abu ɗaya nake so in tuna na wani bawan Allah, labari ne kawai zan bamu. Sunan shi Professor Keith Moore. Wannan professor a Canada yake, kuma likita ne. Ya yi rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin bincike abin da shafi embryology. Embryology shine yanda ɗaya a cikin mahaifiyarsa yake caccanjawa daga kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza. Shi da a cikin binciken da ya yi sai zama cewa ya ƙara rayuwarsa, amma bai samu wata ansa da yake nema ta abin da ake kiransa stage of development. Yaya ɗan yake girma daga kaza zuwa kaza zuwa kaza. To yana cikin wannan sai duba cikin suratul mu'minun da suratul Hajj, inda ake magana akan nutfa, izama, lahma, yadda Qur'ani ya wato ya sawwara yadda ɗa yake zama daga kaza zuwa kaza da kuma kwanaki. To sai ce to bari ya koma yanzu ya zama cewa wato ya zama guided, ya shiri da wannan abu da Qur'ani ya zo da shi. Kuma shi an yi shi a 1980 ne, kamar shekara 45 da suka wuce. So daga da ya zo sai ya zama yana duba wannan stages of development, sai ya ga wato a daidai yadda Alƙur'ani ya sawwara stages ɗin, haka abin ke faruwa. Domin ita nutfa sun ce kamar wai wani abu ne kamar leech. Leech kuma wata dabba ce wadda har da yadda zanen ta yake haka sun sawwara shi. To da ya amfani da microscope sai ya ga ai ya kamata da mu a sawwara ɗan adam a matsayin leech a wannan development. Ya ce yanzu wannan abin a Ƙur'ani ya zo shi ya buɗe ya karanta na turanci ya gani. Ya ce kuma shekara 1400 da wani abu aka yi wannan, aka ce mai ya ce to lalle wanda faɗi wannan annabin Allah ne kenan. Aka ce annab kai da annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya ce na yadda. Ya ce dan a shekara 1400 ba microscope, babu advanced electronic microscope da ake fada su gurin ganin abubuwa. Ya ce to lallai duk wanda ya zo da wannan abin lallai annabin Allah. Ya ce musulunci fa kenan, ka musulunci fa kenan. Ya ce wannan shine musulunci. Ya ce na musulunta kenan. Ya ce in dai wannan shine musulunci to na musulunta. Dama shi ya da akwai Allah, abin da bai yadda ba shine bai yadda da wani addini zai ba. To wannan abin da aka yi har an dawwana shi ma duka malamai har Saudi Arabia da nauyin wannan abu da abubuwa kamar haka akan dai mu'jizar Alqur'ani da abin da shi Malam Ibrahim ya faɗa. To nace Ibrahim shi yaran din wannan abu da mu lallai mu ƙara gode Allah. Wannan shari'a da muke ta shirya Muhammadiyya, ba abin da Allah zai mai wuce wannan. Lokacin bakin Allah ya wato ya aiko shi, ya zo shi a cikin jahiliya. Jama'a suna cin abubuwa na kashe iyayensu, na binne mata, na auren abin da iyayensu suka bari na mata. Maki Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shi yadda jama'a akan abin da ko yanzu ka zo zaka cewa iya abin da zaka kenan. Wa innaka lala khuluqin azim. Idan ka ta hada annabi sallallahu alaihi wasallam zaka cewa ko yanzu ko a yaushe ka zo ba za ka samu wata wayewa ta wuce wadda maki Allah sallallahu alaihi wasallam ya ita. So da haka inda ba annabin Allah ba ne, ba wannan level da muke ba mu a nan magana akan annabin Allah, annabi ne ko ba annabi ba ne ba. Amma dai wannan bayanan suna ƙara haraka zuciya ko yaya ne, domin duk mutanen da suke gaban su sai duk an wuce magana wani magana da ake Allah ya mana albarka, Allah ya karɓa da Allah ya fi mana, Allah sai Allah ya kara masa daraja, ya haɗa abubuwa da sirri da abuta da yawa nan gurin, kuma duk ga fuskoki da ake jima ba ba gaskiya yanzu. To ya ba da ke nan, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba